To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraro mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah jama'a, sanarwa, sanarwa, sanarwa ne. Muna tare da Shak Malam Abbas Sadauki, wanda insha Allahu kowane ranar Talata ƙarfe 9 da dare za mu zo da karatu, bi ma'ana raddi zuwa ga Shak Malam Lawan Triumph da ya zo ya yi magana a karatu akan Jawahirul Ma'ani. To, kan haka ina gani wannan sanarwa za mu so Malam Abbas da ya ɗan yi magana na minti 5. Akwai wasu zantuttuka da nake so ni da kaina in tambaye Malam Abbas. To, amma jama'a za mu ji Shak Abbas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Shak.
Wato Sarki Zaki da masu kallon mu, ina mana sallama musulunci, assalamu alaikum wa barakatuhu.
Masha Allah.
Kamar yadda cewar a wannan shafi mai albarka insha Allah na Sarki Zaki, duk ranar Talata da daddare da misalin ƙarfe 9, to za mu dinga haɗuwa da ku tare da Sarki Zaki a wannan feji don mu tattauna akan wani karatu da wannan tukwici za mu dinga tura shi ne zuwa ga Lawan Triumph, wanda wato jiya ko shekaran jiya ranar Litinin kenan yi wani karatu na littattafa guda biyu, wato littafin wanda aka rubuta shi cikin ambatan matsayai da darajoji da falaloli da Ibnu Taymiyya yake da su.
Na. Na.
Sai kuma littafi na biyu da ya ɗauka shi ne Muhammadu Bakari. To mu muka yi ta jira mu ga waye Muhammadu Bakari mai Jawahirul Ma'ani, muka yi ta jira, muka yi ta jira na Muhammadu Bakari ba. To amma dai shi ya ce Jawahirul Ma'ani zai karanta na Bakari. Jawahirul Ma'ani na Bakari mu samu karuwa, mu je mu nemo wani littafi da ba mu da shi. To kuma sai muka ga dai ana maganar shi wa Alharazimi Barrada, wanda maganar shi wa Alharazimi Barrada sai ta wato Jawahirul Ma'ani za a yi magana wanda Shehu Alharazimi almajirin Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya wallafa shi na ambatan tarihin Shehu Tijjani da halayen Shehu Tijjani da ɗariƙar Shehu yake na Shehu Tijjani na ɗariƙarsa, da kuma wato fatawoyi da aka yi masa na ɓangaren tafsiri, ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da mas'aloli na fiƙihu da kuma yin tasawufu, wato sufanci kenan, maganganun sufaye na baya da suka yi wanda ake gani suna da rikici, wasu wanda ana gani saƙo ne, wasu wanda ana ganin shirka ne. Aka zo aka zauna aka tambayi Shehu Tijjani menene ma'anar su, duk ya babba da amsoshi. Turawa messages wato risalat da ya dinga tutturawa a ciki, ya tura wannan alma ya yi wa sarki wasiƙa, irin wannan duk shine abin da yake cikin ya ƙunsa. Sau da haka sai shi wannan mutumi wato Lawan Triumph kenan ya ce zai yi. Kuma sai muka ce to shikenan, insha Allah Tabaraka wa ta'ala duk sanda ya karanta waɗannan littattafai guda biyu za mu saurara.
To.
Idan muka saurara za mu ji. Idan abubuwan da muke ganin muna da magana a kansu, za mu ɗau abubuwan da muke da magana a kansu, za mu zo nan mu yi baje koli.
To, amma shai
Ga yadda ya ce.
Abin da muke da tambaya ne a kai, ka ɗauki tsawon sama da shekara 2 ko kowa bai maka shida ba, wannan da kuma mabiya wannan shafi za yi maka shaida, kuma Allah farko zai fara maka shaida sannan wannan shafi.
Na. Na.
Ka ɗauki sama da shekara 2 kowane sati ka zo ka karantar da Jawahirul Ma'ani. Shin Jawahirul Ma'ani ka iya ka bambanta muna, ka nuna mana yanda aka yi aka samu Jawahirul Ma'ani. To shin wannan Jawahirul Ma'anin shine ba bai gamsu ya karanta ba, ko dai a'a akwai wani Jawahirul Ma'ani daban? Saboda a nan dai ka zo ka karanto shi, shine abin da zaka sake maimaitawa, ko dai a'a akwai wani Jawahirul Ma'anin da ya karanto ne da wala Allah yanzu zaka zo kuma ka kara karanta mana shi?
Kusan tsawon shekara 2 a wannan fejin.
Na.
To shi wannan malami ya ɗauko yake ganin wato akwai wasu abubuwa da yake ganin kamar zai ba wa 'yan ɗariƙa tsoro, ko kuma da wani abu, ko ana ɓoye wani abu a cikin Jawahirul Ma'ani, wanda shi kuma sai ya ɗauko gabaran karanta littafin, zai ya ce zai karanta littafin.
Mm.
To a ne a littafin da aka ce za a karanta, tun a bangon littafin, bango sunan mai littafin aka fara samun matsala. Aka ce Jawahirul Ma'ani ko a nan New York, ko kuna da wani malami da ya yi Jawahirul Ma'ani da ake ce masa Mustapha Bakari, ba mu sani ba. To tun a ranar da za a gabatar aka fara wannan littafin.
Mm. Mm.
Kuma sannan wannan karatun da aka yi na ranar Talatan nan, ba ga littafin su ba, Al'uqudud Durriya, ba ga littafin mu ba. Challenges ɗin da na kama a littafin su ma har ya fi Jawahir harkar tarihi na ɓangaren namu ma yawa.
Mm.
Challenges ɗin da suke kuma da ni ban yi niyyar ma in bi Al'uqudud Durriya ba, kawai za mu yi Jawahirul Ma'ani ne. Sai yan uwa suka ce a'a, har gidan nasu ma a bi su. To da muka bi su gidan nasu, abubuwan da muka tattara muka kama muka yanka na videos, wasu abubuwan billahi azum kyalewa ne kawai, saboda sun yi yawa, it's too much. Kawai za mu ɗan yi ishara mu ce gashi nan. Amma dai wanda zai karanta littafin Jawahirul Ma'ani, a ce a tashin farko an samu irin waɗannan tuntuɓen, to kam akwai ƙalubale, muna da aiki ja lallai lallai. Za mu rasa ina ma za mu kalla, shin ɓangaren wato fassara ko ɓangaren karanta lafazi ko ɓangaren wato jirkitawa abun ma'ana da shauransu. Dan abubuwan da na ɗan yayyanke na bidiyo a ɗan wannan karatun da aka yi na 20-20 minutes, minti 20 minti 20, duk da dai in an haɗe gaba ɗaya ya kama minti 50 ne aka yi karatun gaba ɗaya. To abubuwan da na gani, maganar gaskiya sun bani kunya ƙwarai da gaske, sun bani kunya. So da haka yana da kyau wanda zai shigo wannan dagar lalle lalle ya shiri, saboda wato ba harkar siyasa ba ce. Ita harkar siyasa tana da sauƙi wajen taɓawa. Misali harka ce kawai ta baka, an ka iya zance ka iya tsara shi, shikenan za ka yi. So da haka wannan ya sani ba harkar siyasa ba ce, ba harkar taɓa Kwankwasiya ba ce da Kwankwasawa, ba ita ba ce. Wannan harkar ta fi ƙarfin nan. Ita harkar taɓa Kwankwasiya da zai kawo mimbari sai ta ma sauƙi, kai ta bugowa ka shiga nan ka shiga nan. Kuma wannan an yi ƙauri, an iya ta sosai, an yi specializing a nan, an ƙware sosai, wanda duk yake bibiya ya sani. To amma wannan harka harka ce ta ilimi, harka ce ta ilimi, tana da kuma zaka magana ne da duniya. To yana da buƙatar shiri, saboda ya kamata a ce a ɗan wannan, duk da sanarwa muka shigo, ya kamata a ce a ɗan wannan ɗin, ya kamata a ce mun ɗan bubbuga 'yan misalai
Eh. To shehi.
wanda mutane za su ɗan gani su san fa me za a yi, su san aikin da yake gaba ya kamata.
Na'am.
So da haka zan ɗan tura maka wani bidiyo.
To shehi, kamin bidiyon ya shigo.
Sai na
Shin Jawahirul Ma'ani, in dai ba zan manta ba, a turo mana shehi.
na
Ka nuna mana yanda aka samu Jawahirul Ma'ani.
gaskiya ne.
Ka nuna mana cewa Jawahirul Ma'anin kan kansa kashi uku ne, in dai ban manta ba, sama da shekara 2.
Haka ne.
Yanda aka yi aka samo shi. To amma ainihi in za a ce littafin, za a iya ce littafi ne na Shehu Tijjani. To amma ka kuma nuna mana cewa, in ban manta ba shehi, in dai na kuskure shehi ka correct na.
Na.
Ka kuma nuna mana cewa da yake Shehu Tijjani ba shi ne wanda ya ɗauki hannunsa haka ya rubuta ba, a shi yana magana ne shi aka rubuta, ko kuma alma yana iya ya zo ranar da Shehu Tijjani ya shige ya yi latti, shi tambaya, a don Allah yau mai Shehu Tijjani ya ce, shi a sa ciki, in ya je shi sa fassaran kansa.
Ƙwarai.
Shi yasa da Shehu Tijjani ba shi ya rubuta da hannunsa ba. Shehu Tijjani ya ce in kuka ga wasu zance an ce ni na ce, to ku auna da Qur'ani da hadisi, in yayi daidai to ku kama, amma in bai daidai ba ku yi wasi da shi. To wannan magana, wannan littafin Shehu Tijjani yana nufin littafi ɗaya ne wannan kawai Jawahirul Ma'ani, ko dai a'a akwai Jawahirul Ma'ani daban-daban daban, saboda ana ya ce Jawahirul Ma'ani bugu na kaza, Jawahirul Ma'ani bugu na kaza. Wani bugu ake Shehu Tijjani yake nufi wanda almajirin shi ya rubuta, ko dai a'a wa ke da Jawahirul Ma'ani kan kansa?
Na wannan tambaya ce mai kyau.
Na'am Sheikh.
Jawahirul Ma'ani kamar yadda yake, wato tun a lokacin Shehu Tijjanin an rubuta, an kuma rubuta, an kuma rubutawa. Abin da ya kamata su sani kenan.
Okay.
Su masu maganan, saboda akwai bidiyo da muka yanke na wannan, dan yayi wata magana irin wannan akan wannan topic din, wanda na so in mun zo muka sa bidiyon sai mu saka masa. Jawahirul Ma'ani yadda ka faɗe shi shine hanyar da aka bi aka tara shi, kuma ya faɗa a muƙaddima shi Shehu Alarazi ya ce akwai abin da ni na karɓa daga gun Shehu Tijjani, akwai abin da kuma wato wasu ne suka ji, ni kuma na ji a gurinsu, ma'ana dai bana nan aka yi, na ji a gunsu. To sannan akwai abin da ina nan ɗin ma aka yi, ina nan aka yi, amma wato ba da ni da minin ɗina, ni ne amfani da alfas lafazai na. Yanzu in zo mu zauna da kai sai ka yi min tarihinka minti 15, babu alƙalami a hannuna, babu takarda, ko kuma da akwai alƙalamin da takarda amma dai suna rufe, ban abu ba, kawai ina saurara. Da na koma gida kawai sai in je in ɗau alƙalami da takarda, abin da na kiyaye na abin da ka gaya min sai in rubuta. To akwai wannan. To amma shi wannan wato mutum in bai zauna gaban wato su malaman ba, ba zai gano inda aka rubuta. Mun ta taɓurza da su, su iya gubin can suke gani, saboda shi ya ambata a muƙaddima. Akwai wanda muka yi ta dole sai na gaya musu, ni kuma na ƙin gaya musu karatu kyauta. Amma dai a wannan karan in mun zo za mu nuna inda wato hakan yake a cikin Jawahirul Ma'ani din, saboda su suna so su zo su ga inda ya faɗi, ya faɗi guda biyu, cewa abin da ni na ji da abin da na karɓa daga gurin abokanai na wanda ni bana nan aka yi, su suna nan suka ji. To amma wancan na ukun cewar wato akwai abin da ake yi, wato in saurara, in na saurara, in na koma gida in je in tuno in rubuta. To wannan shi ba su gan shi a nan ba saboda bai faɗe shi tasrihan ba. Amma in kana da fahimta, in ka yi karatun Jawahirul Ma'ani, kai da kanka zaka nemo inda wannan ɗin yake. So da haka yadda ka faɗa a haka aka haɗa Jawahirul Ma'ani. Sannan Jawahirul Ma'ani ɗin nan wato nusakh ne, buge-buge ne.
Okay.
An bubbuga, an bubbuga, an bubbuga. Kuma tun a zamanin Shehu Tijjani radiyallahu anhu yayi magana, aka nuna mai nusak ɗin, ya zaɓi nusakar da ya aminta da ita shi. Ce wadda duk ba ita ba, ya zaɓi ƙwaya ɗaya.
Oh.
Ya ce ita, ya ce wadda duk ba ita ba, ya ce to duk abin da yake ciki a aji, in ya saba da wannan wadda ne da ita, ya sa alƙalami ya yi sign.
Okay. Okay.
Su abin da ba sani ba kenan.
Okay.
Abin da ba sani ba kenan. Sau da haka wacce ce nusukar da za ku yi karatu, kuma kowace nusuka daga nusak ɗin nan, musamman wadda suka fi amfani da ita Darul Fikir, akwai abubuwan da duk ba Jawahirul Ma'ani ba ne, duk sassakawa aka.
Wa ya saka?
Masu bugu, masu yin dasi.
Oh.
Mun taɓa yin wani karatu a fejinka akan dasi.
Eh, tuna ka taba cewa akwai wani bugun da aka yi, wala Allah bugun mashin, inda ya kamata a sa ɗigo ba sa ba, akwai wani kuma inda ya kamata fataha shi zo kasra, akwai wani inda ya kamata ya zo fataha, akwai wanda ya kamata a sa dumma shi zo sukun, da sauran irin ire-iren su.
Yawwa.
Shi yasa wannan abu yana canza mana abinda kake nufi yanzu kenan, ko dai a'a abinda.
Sosai. Haka nake nufi. An sassaka abubuwa a cikin Jawahirul Ma'ani wanda ba su ciki.
Okay.
An sassaka, mu mun sani, kuma an rubuta Kuma Shehu Tijjani ya riga ya zaɓi nuskar da ya aminta da ita.
Okay. Okay.
Sharif Ibrahim Sale radiyallahu anhu da yake magana akan wannan ya ce ni kaina da ina odar littattafai, in ji Sharif Ibrahim Sale, ina odar littattafai. Ya ce na taɓa yo odar wani tafsirin Jalalai ne daga Egypt, na yo odan shi. Ya ce da na zo da shi, malaman nan na Najeriya suka dinga nuna min cewar wannan odar da ka yo, in ka haɗa ta da wadda take hannunmu, gashi an ciccire wasu abubuwa. Wannan odar da ka zo da ita kaga babu kaza a ciki, babu kaza a ciki, babu kaza a ciki. So da haka ishu na buga littafi da yin dasti da waye an yi wa Jawahirul Ma'ani, kuma malamai na Tijjaniya sun yi aiki, sun yi rubutu a kai, sun aji. So da haka wanda zai shiga maganar Jawahirul Ma'ani ya san aikin da ke gabansa, ya san me ya kamata yi, kada ya zo ya yi abin mu taki kansa. Amma ba duka na hannu da kutubu ba, a'a, da hujja nake nufi. Ya dawo yana cewa to ai ba ku faɗa ba, ai ba ku kaza ba, a'a, an faɗa an rubuta. Kai ne dai kai garaje, kuma kai ne baka je ka zauna gaban malamai ba. Da ka zauna gaban malamai za su gaya maka. To a kai malamin kanka ne, kuma ka zo ka iya za ka koyar da duniya Jawahirul Ma'ani da kanka. To wallahi azum dagar ta fi ƙarfinka, amma kuma yau da gobe ce za ta nuna, yau da gobe ita ce za ta nuna. So da haka wannan shine abin da wato nake so in faɗa a taƙaice dangane da shi wannan abubuwan da za mu yi a wannan shiri. Za mu dinga saka videos ɗinsa in Allah yadda, in dama ta samu, in mun saka, sannan mu zo mu dawo mu dinga bin shi da raddi. Kuma abin da ya shafi shi littafin Al'uqudud Durriya, yanzu ana tashi an zo wani guri an ce mu ba ma raba aljanna, ai mu ba ma cewa da mutum ɗan aljanna ne, mu sai mu ahlu sunna sai dai mu roƙan masa aljanna. Ka gane da aka zo wai sai dai su roƙan wa mutum aljanna, amma ba sa cewa wani ɗan aljanna ne. Haka ya faɗa. Yanzu to a littafin, to da ya karanta littafin da yake karantawa shi Al'uqudud Durriya ɗin, da ya ji kunyar gaya wa duniya haka.
Okay.
Ƙwarai. Eh, cewa wai su ba sa cewa wani a ciki an ce Ibnu Taymiyya dan aljanna ne, amma shi ya ce a'a, ai a kuma littafin da kake karanta wai ka ji kana yaban masu littafin kana cewa mu Ahlus sunna ba ma cewa wani dan aljanna ne, mu sai dai mu ce Allah ya bashi aljanna, balle ma mu ce muna raba aljanna. To a cikin kuma littafin aka ce Ibnu Taymiyya dan aljanna ne. Ba haka ba ma, kai kanka aka binne ka kusa da Ibnu Taymiyya, in ka mutu aka binne ka kusa da Ibnu Taymiyya, ya rahama ta same ka. Ba ma wai shi kan a kai ka kabarin ka kusa da nashi ma in aka sa ka to zaka samu rahama. Wataƙila ma zai cece ka Ibnu Taymiyya. Kawai ba kai kawai kawo ka aka kusa da kabarinsa aka binne ka kai ma to za a yi maka wannan. To wanda ya zo zai tashi a muƙaddima yana faɗar irin wannan, yana nuna bai karanta littafin ba. Ya kamata ka karanta littafin, kar ka zo kana faɗar magana muna ƙaryata ka da littafin. Da littafin da kake karanta ka faɗi magana mu kawo saɓaninta a ciki. Kuma abin da za mu kenan sai mun danna ka kuma mu ɗauko Ibnu Taymiyya ya ƙaryata ka, Ibnu al-Qayyim ya ƙaryata ka, Ibnu Abdul Hadi ya ƙaryata ka a cikin littafin naku. Wannan kuma kan a zo gidanmu Jawahirul Ma'ani. A gidanku sai mun fara tisa ka, sannan kuma ka zo gidanmu nan ma mu ƙarasa ɓarje ka. Don wannan daga ce da ba wani sani ba sabo. Ya fi maka kyau, ka fi ƙwarewa a harkokinku na siyasa, waɗancan harkar Kwankwasiya da Gandujiya, wannan kun yi ƙauri a nan. Amma dai nan dagar ba nan bace, kai mata shiri sosai. Don abin da yake gabanka to wato wani teku ne da bai da in an shiga ba mafita. Wannan shine abin da nake.
To, kaman misali na ga cewa wancan zama bayan shekara 2 akan wannan Jawahir Ma'ani da ka zauna.
Na.
Inda na ga ɗauko mu da dogon zango a wannan lokaci a kan wannan karatu shine magana na kashafi. Ina gani ka kai kusan wata kamar wurin 3 ko 4 kana kan wannan topic kan kashafi, kashafi, kashafi.
Sosai.
All right, good.
Sosai.
Sa'annan kuma ba shi karatu da kake ciki, shi kowa karatu ya zo ya sanyi akan wannan Jawahirul Ma'ani, kowa ya sanyi zatonmu cewa an fahimta an gamsu. To ya yanzu da shi Shak Lawan Triumph ya ɗauko wannan magana, bi ma'ana ake ga a to ya kamata a kuma sake zuwa a maimaita.
Eh to, wato abu na farko shine kamar akwai abin da ya faru na ƙadiyan taɓa mahaifa masu girma, al'abawan kariman, wanda na ga irin tashin hankalin da ka shiga, na gani wannan abu ya taɓa ni, kuma tsakanin Allah na faɗi wani abu, wannan tsakanina ne da Allah, ba zan faɗa ba.
Na'am. Haka. Allahu akbar.
Amma dai yadda ka damu, abinda kuma ya faru shine duk wanda yake yana da haske a zuciya shine ran da zaka saka bidiyon alƙali na biyu, yadda ka ga ta aka yi, sarki zaki gama saka bidiyon nan ka shiga aljanna.
Allah ya saka. Na'am. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Duk wanda ya ga yadda ka shigo a cikin bidiyon nan, wato yadda wanda aka ce wannan aljanna ce aka baka ita, sarki zaki gata, ka shigo ka gaya wa mutane, ka shigo cikin walwala da murna da farin ciki saboda alƙali ya fito ya ce yana kan maganarsa ta cewa al'abawa karima ne, gashi gashi.
Allahu Allahu akbar.
Na kalli bidiyon nan da kasa, na kuma tariyowa, na kalli farkon, kawai farkon nake so in kalla, irin yadda ka hawo kan abin nan din da murna da annashuwa da waye da waye.
Na'am. Na'am.
Wasu abubuwa suka zo min a zuciya dai na ba su tsakanina da Allah. Inda yake akwai wannan kadiyan ta da hazo ta haifawa izala matsala da ƙalubale, mutane da ake yawan gaya musu cewa makiya annabi ne sallallahu alaihi wasallam, domin duk wanda yake kin wato al'abawanil karima ne babu shakka makiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake kiyayya ga mahaifan annabi sallallahu alaihi wasallam babu kokonto cikin kiyayyarsa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ko yake a cikin izala shi kuma baya wannan kiyayyar, saboda haka muna cire shi daga wannan layin. Wanda suka fito suka kamar shi alkali da ya fito ya ce a daina musu kuɗin goro kaza kaza da shauransu, duk babu musu kuɗin goro. To wannan kadiyar ta tada hankali. To dan ai yaƙi da tunanin mutane, a janye hankalin mutane daga wancan topic ɗin da ake.
Okay, aka ta bai zo ba da.
Yawwa, saboda sai aka yi maza aka zuƙo wannan issue ɗin dan kowa ya dawo nan.
Okay.
Sai di Abul Fati ya da nan, sai di Malam Munir, sai di Malam Junaid, sai di Malam Nasir, duk a dawo a tarkata a bar wancan dagar da ake.
Okay. Na'am. Na'am. Na'am.
Sai na ce musu wannan dagar ku ci gaba da waccan. Ku ci gaba da waccan dagar da kuke, kada a saurara, kada a ɗaga ƙafa, ci gaba da faɗar darajoji da matsayi na mahaifa masu girma. Ni ku banni da wannan.
Okay. Na'am.
Duk ku tafi ku ta sabgogin wannan, ni ku ban mun ita.
Na'am. Na'am.
Yawwa, dan ka ɗauke hankalin mutane. Saboda haka ni su banni da shi. Saboda haka za mu tattauna kuma za a kai gabar da duk sanda muka karatu, kamar yanzu kashfi ɗin nan muka karatu, za mu aje gayyata ta muƙabala akan kashfi a cikin karatun.
Wato shi maganan kashi nan, zama da kai wurin kusan wata 3 ko 4 da ka zauna, kana ganin har ba fahimta ba, ba fahimci a wannan.
Na. Eh, wallahi wallahi da yawan su sun fahimta.
Eh.
Akwai wanda da yawa sun daina ɗauko matsalar irin waɗannan masayin ɗin, sun daina ɗauko su, kuma an samu fahimta da su haka. Akwai wanda haɗuwa ma ta haɗa mu da su, mun haɗa mun gaisa, an yi kirki, an yi mutunci. Misali kawai malami irin su Malam Abu Aisha, mun haɗu da shi a Kaduna, an gaisa, an yi girma juna da waye da shauransu. To akwai wanda duk sun fahimci abin da fa yake nan ɗin nan akwai a nan.
Oho.
Sun fahimta abin da yake nan gidan akwai a nan gidan.
Na'am.
In za mu ɓarje al'amuran nan, to fa duk za mu ɓarje musulunci ne gaba ɗaya. Dan sai mun daki malaman su, mun daki malaman mu. Da yawan su sun fahimta. To wasu suka ga ba amfani a zo a yi ta ci gaba da wannan sai ce kucan, suka ja bakin suka shiru, suka kama wasu sabgogin da suke ganin sun fi muhimmanci. To akwai waɗanda kuma su duk da sun gani, sun sani, sun yadda, to su suna ganin a nan biyan buƙatar su take, a nan ake sanin su, a nan suke sanin mutane.
A nan duniya take sanin. Saboda haka in kuma suka aje wannan za a daina yi da su. Saboda haka suka ga su ba za su iya ajiyewa ba. Akwai waɗanda kuma a'a wallahi karatun bai je musu ba. Da karatun ya je musu za su yi shiru.
Okay.
Yanzu misali a wannan karatun da aka yi na ranar Litinin, akwai matsalar rasuwar Shehu Ali Harazim. Sai aka ce Shehu Tijjani ya san an Shehu Tijjani an sanar da shi. Shehu Ali Harazim yana Madina.
Eh.
Sai ya ja wasu sunaye na Allah.
Na'am.
Sai hali ya kama shi, sai kamar dogon suma. Amma su sufaye sun san gaiba takan zo wa mutum, mutum ya fita a hayyacinsa. Su wanda suke tare da shi sai suka zaci ya rasu.
Na'am.
Sai suka binne shi
Ah.
da ransa.
Eh.
Da suka binne shi, Shehu Tijjani yana Maroko, yana Fas. Sai Allah ya sanar da shi, aka sanar da shi ta hanyar ilhama, ta hanyar karama, cewar gahi can ana binne Ali Harazimi da ransa kuma bai rasu. Hali ya shiga, mutanen suka zaci ya rasu. A Badar aka binne shi, ai Ali Harazimi yana Badar, inda aka yaƙin Badar, a nan kabarin sa yake.
Na'am.
So da haka sai Shehu Ali Harazimi ya faɗi wannan, sai Shehu Tijjani ya faɗi wannan, ya ce da sun bashi, sun binne shi gashi nan da ransa, da sun bashi, da sun ji ilimi, da sun ji kaza, da sun ji kaza, da sun ji kaza. To a nan da ya zo, kwana 7 da binne shi ya rasu.
Eh? Haka ya mutu.
Sai da ya kwan 7 a cikin kabarin
Eh.
sannan ya rasu. Su wanda suke tare da shi ba su sani ba. To a nan da ya zo kaga kashfi ne wannan. To sai ya buga challenging akan wannan.
Shi ya haƙuri, kamin mu ci gaba.
Na'am. Na'am.
Da aka saka shi rami aka binne. Ya ɗauki tsawon kwana 7. Ita wannan lokaci me yasa ba tura an je?
Shi ma haka ya faɗa. Shi ma Lawan Triumph da haka ya faɗa, me yasa Shehu Tijjani ya aka yi suka binne shi da rai?
Eh.
Sannan kuma ya aka yi ba a je an binno shi ba? To ya tuna a lokacin tafiya ce ta wata 3 wata 5 daga Marokon zuwa abu, ba mota ba ce, ba jirgi ba ne, ba waye ba.
Oh. Okay. Domin ko ni ba biya shige bin duna
Magana yawa, magana ake ta shekara 200 da sama da 200 da suka wuce.
Okay.
A dokuna ake tafiya da raƙuma. In an je gari a hau ruwa ma teku, har ma sai an hau tekun Maliya na Misra. Sannan sai an tsallaka shi ma ake shiga. Ake shiga Hijaz din. Za a shiga birnin Makka a je Madina. Saboda haka sai yayi wannan challenge din, wai ya akai ba a suka su ba san bai mutu ba. Kaga su ba su da uzuri. Shi kuma Shehu Tijjani ta hanyar karama aka sanar da shi.
Okay.
Kuma yana da yadda zai, ba sai Allah ya so ba. Shi tasarrufi bawan Allah ba yinsa da kansa, sai Allah ya nufa. Bayan da za a ka hana Allah ikonsa. So da haka sai aka yi wannan, sai ya buga challenge. Abin da yake gani wannan kashifin ya ma za a yi Shehu Tijjani ya gano, kamar yana nuna ya za a ya gano Madina ma. Yana Fas. To ya manta mun yi karatu a nan, shi Ibnu Taymiyya Lahul Mahfuz yake ganowa ba Madina ba. Wanne ya fi nisa? Wanne ya fi nisa da Madina da Lahul Mahfuz? Mun sani Lahul Mahfuz ina ga a sama ta nawa yake Lahul Mahfuz? A ina annabi zai ce ya ji sarifal aqlam, mammotsawar alƙalma wanda suke rubuta mi ma kana wa ma yakunu. Ina ce sai da ya ƙure sammai bakwai, kuma sama tsakanin sama da ta ɗaya da ta biyu ma tafiyan shekara 500 ne. To da wanda ya gano abin da ya gano na shekaru dubbai da kuma wanda ya gano abin watanni, wanne ne ba wanne ne ba, wanne za a soke? Shi yasa ba
To, jama'a masu sauraron mu, wannan sanarwa ne, alhamdulillah. Mun ce a minti 30 ga shayi fira ya muna daɗi, shayi ya yi minti 29. Insha Allah za mu ƙara wa shayi minti 2, kuma za mu ɗauki minti 3 mu ɗauki tambaya mutane uku da ka zo ka yi tambaya ka sauka. Minti 3. Shi yasa duka ya tashi minti 35. Shi yasa bismillah shai kana mun ƙara maka minti 2.
Yawwa, to wannan abin da muke faɗa kenan, ba mu so karatunsa ya dinga kuɓuce mana, ba mu so ya dinga mana kwantai, so muke abin da ya yi Mu zo mu sauke masa.
Na.
To amma wannan larura ta saka, wato saboda uzuri yasa ba mu samu damar abin da muka fitar ɗin mu yi shi ba sakamakon uzuri. Amma dai muna muku alkawari a sati mai zuwa insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu ranar Talata kenan za mu zo mu zauna mu amayar da wannan abin. Idan kuma kafin Talata mun sami wata fursa, saboda ban so kuma wancan da za a iya zama mana kwantai, ga kuma wannan ya zama muna tura.
Ah. Eh.
Idan kafin Talata mun samu lokaci, to ya kamata mu sanar mu zo mu amayar da wannan dan ka a biyo bashi, ya zama sabon karatu, ya mu ma sabon karatu muke.
Na'am. Insha Allah.
Ba muna jinkirta. Saboda haka in mun samu kafin Talata mun samu chance da muka yi ittifaki, za a fito a sanar da ku, mu zo mu amayar da wannan karatun mu ya daina ya zama baya bin mu bashi.
Insha Allah.
Mu sauke masa, sannan kuma mu jira shi yayi na gaba, shi ma mu zo mu kuma saukewa insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Jama'a kamar kan da shayi ya faɗa, insha Allahu karatu zai ci gaba kowane ranar Talata. Sa'annan wannan ko ba za a bi mu bashi ban Allah da kamar kan da shayi ya faɗa. Za mu ɗauki kira uku. Malam Buhari, kana nan ka rubuta namba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki, barkan ka da haka.
Barka ka dai kola, ya sunan ka daga ke kira?
Ni sunana Muhammad ne daga Libya. Barka.
To masha Allah, Malam Muhammad daga Libya, kana tare da Sheikh Abbas Sadauki akan wannan layi.
Ina ma fatan alkhairi Sheikh Sadauki.
Yana jin ka kuma yana amsawa.
Mun gode mashi wallahi, Allah ya kibo da gabar da yamma.
Amin, amin, amin. Amin ya rabbi, amin summa amin. Amin summa amin. Amin summa amin.
Allah kawai su ma addu'a, mu ma masoyin su ne fa.
Asus. To masha Allah, masha Allah. Kana da magana akan karatun da shai zai yi ranar Talata in Allah ya yarda.
Wallahi na gode kawai, Allah ya kai mu ran.
To shikenan, ba damuwa, mun gode maka, Allah ya saka da alkhairi, mun gode, mun gode, mun gode.
Amin cewa.
Jama'a sauran kira biyu kawai za mu ɗauki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki zaki tare da babban malami, ina muku barka da ƙoƙari.
Muna amsa, ya sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Bello Yusuf daga Zaria.
To masha Allah, Malam Bello, kana tare da Sheikh Abbas Sadauki akan wannan layi.
Sheikh Abbas Sadauki, Allah saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya kara ɗaukaka, Allah ya kara lafiya.
Amin. Amin.
Ni shawarar da nake so in ba ku shine yana da kyau Allah shi Sheikh Abbas Sadauki dan samu wani lokaci sai a bambanta, sai a yi mana magana akan me bambancin musabaka da maulidi, wanne ne aka kirkira, wanne ne ya fara zuwa daga ciki.
Eh.
Dan shi ma magana ce mai zaman kanta wanda ya kamata a yi zama a kanta. Karmakallahu.
To masha Allah.
Allah ya saka muku da
Masha Allah, mun gode.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Mun gode insha Allah, mun gode, mun gode. Allah ya saka maka da alkhairi.
Sunana Muhammad Na gode.
Mun gode, mun gode. Jama'a kuma mu kira na ƙarshe kaman kan da muka yi alkawari. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Wallahi Muhammad ne Ahmad daga Kano.
To masha Allah, Malam Muhammad, kana tare da Sheikh Abbas Sadauki akan wannan layi.
To alhamdulillah, sarki zaki da babban sheshe, ina muku fata alkhairi.
Ana amsawa Sheikh ya masha Allah.
Ina gaida babban sheshe. Hakikanin gaskiya wannan al'amari gaskiya ya mana daɗi sosai sosai, saboda hanyar da mutanen suka ɗauko idan ba su yashe wa gaskiya wallahi suna rikita wa mutane lissafi sosai sosai, musamman irin mu masu ƙaramin ƙwaƙwalwa, masu ƙaramin tunani.
Mm. Mm.
Dan banda su sheshi to alhamdulillah gaskiya suna confusing ɗin mutane wallahi sosai. To Allah ya saka da alkhairi.
Mm. Wato shirun bai da alheri kenan.
Wallahi sarki zaki, shirin nan bai da wani alkhairi. Duk wanda ka ya fito yana cewa wai a daina kula mutanen nan, a daina kula mutanen nan.
Mm.
Wallahi wata magana ce da ba, amma wannan yanda ake masa shine kawai samun sauƙin mu tare da mutanen nan, saboda kullum ya bulla ya an toshe wata ƙofa sai su fito da wata sabuwar ƙofa ta shari daban, saboda su riƙa ɗauke hankalin mutane. Kamar yadda Yeshi ya ce suna so su ɗauke mutane daga kan wancan magana a dawo wata.
Eh.
Wallahi wannan haka ne, kuma Garanti abin da suka bullo da shi kenan shehi. Saboda haka muna fatan alkhairi, Allah ya riko da hannunku, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Amin, amin. Don Allah sauran masu kira ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Don Allah mun ce uku, amma in shai ya ba da dama mai mu ƙara biyu, amma don Allah ku yi haƙuri.
A ƙara guda biyu.
To, shai ya ba da dama zan ƙara guda biyu. Da bayan biyu sauran don Allah ku yi haƙuri saboda na ga masu kira kuna da yawa. Bayan wannan biyu shi ku yi haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Na'am, ya sunan ka daga nake kira?
Wa alaikum assalam, sarki zaki.
Na'am, kola, ya sunan ka daga nake kira?
Isiyaku ne daga Abuja.
To, Malam Isiyaku daga Abuja, kana tare da Sheikh Abbas Sadauki akan wannan layi.
Isiyaku daga Abuja.
Kana tare da Sheikh Abbas Sadauki akan wannan layi.
Masha Allah, sarki zaki farko. Masha Allah, ina gaishe ka sarki zaki.
Muna amsa.
Ina gaida babban shehi na Abbas Sadauki. Allah muku albarka.
Yana jin ka. Amin, amin.
Masha Allah, lalle kamar yadda wannan bawan Allah ya faɗa, ai dama wannan shine ya kamata, shine daidai. Duk abin da suka zo suka ƙulla su kuma su shehinanmu sai su zo su warware mana.
Malam Isiyaku, network, kana da network matsala ne. Assalamu alaikum, Malam Isiyaku. To, bari in ɗauko na rasa ma ciki dai wa zan ɗauki. Kowa na ɗauki da Allah ya haƙuri, ya ɗauki sauran shi su yi haƙuri. Malam Isiyaku, network ka akwai matsala, bari mu ajiye ka.
Hello?
Ma aha, a kola da ka hau yanzu samu haƙuri. Malam Isiyaku. Okay, bari mu ajiye ka Malam Isiyaku, network ka na.
Sarki zaki.
Okay, na kara maka minti 1, karkare maganan ka.
Na'am.
Eh.
Na'am, akwai wani sabon bidiyo ma da na ga Dr. Jaki ya fito da shi.
A'a, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, yi magana, yi magana.
Sabon bidiyo yana cewa wai
A'a, kaga ya haƙuri, a'a, yi magana, a'a, Malam Isiyaku sa abin da yasa ba na son a sauke mu kan wannan magana.
na'am.
Kaga kamar kan da Malam Abbas ya magana, hankalin mu bai zo ba ni yanzu. Cewa an so a sauke ne akan maganar iyaye Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Aka zo nan.
Na'am.
Shi yasa shi kuma kaga wanga topic, kaka kawo wannan, mu tsaya kan wannan topic, mu riƙe wuyan wannan topic, kan mu je wani topic daban. Ka gane?
To sarki zaki, na gode. Ka ce mun da shehi na ya shaƙe mun to wannan shirin da ake yi yanzu saboda ya
Aha, yanzu kai daidai, yanzu kai daidai. Ka mu manta da wannan.
shaƙe shi ya biya shi sosai sosai.
Wannan Malam Abbas wai an bar wa Shawul Fatai wai su ci gaba da wannan. Amma wannan dai mu tsaya kan wannan, kan mu sauka kan wannan topic.
To ya yi kyau.
Masha Allah, mun gode.
Allah ya taya su riƙo.
Masha Allah, mun gode. Allah ya saka maka da alkhairi.
Adalla, adalla, yawa, na gode.
Mun gode, mun gode. Alright. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Wa alaikum salam, sarki zaki, barka da warhaka.
Barka kai dai kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Muhammad Saminu, ina kira daga nan Niger State, Nigeria.
To masha Allah Muhammad Saminu, kana tare da Sheikh Malam Abbas Sadauki akan wannan layi.
Ina wa shehi na, babban malami na, gaisuwa babba mai girma da jinjina. Na mai irin jinjinan da bai misaltuwa gaba ɗaya.
Masha Allah, yana jin kai da amsawa. Masha Allah, masha Allah.
Na daɗe ina bin wannan feji, yau dai na samu sa'a zan yi magana da sarki zaki da kuma babban malami na.
Sheikh Abbas.
Ina jinjina masa, ina jinjina masa, kuma kai ma ina jinjina maka, sarki zaki.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Ina jinjina maka.
Masha Allah.
Kuma ranar da aka yi karatu, shi wannan lawal, malam Lawal Triumph ne ya yi karatu, na bi shi har ƙarshen karatu. Kuma na kira shi, na tambaye shi saboda na ji yana tuhumar Shehu Tijjani akan maganan waye gaya ma Shehu Tijjani labarin mutuwar Saidi Ali Harazimi. Sai na tambaye shi na ce, akarmaka Allahu, ina da tambaya.
Na'am.
Ina so in sani, shin wai babu bayan Allah wa'inda Allah ya keɓance su da irin wa'innan al'adu, ma'ana irin wa'innan, babu bayan Allah da Allah yake ma irin wa'innan ilhama da mukashifa? Wannan magana da na gaya mashi, sai ce na shigo mashi da wani karatu wanda shi bai yi wannan karatu ba.
Ah.
Wannan ilhaman da na ce, wai dan me zan kawo sai mukashifa, wai din da na ce to na ga ka ce mukashifa ma baka yi karatu a kan shi ba tukunna, sai nan gaba ne wai za ka yi karatu a kan shi.
Eh. Okay.
To amma gashi ka jefo question, ka ce kana tambayan yan Tijjaniya.
Eh, yanzu kuma ka ce ka ai maganar mukashifan a bari wai sai an karanta an tabbatar.
Mm.
To ai bai kamata ka yi tambaya tun yanzu ba, sai ka bari sai in ka yi karatu mukashifan.
Mm.
In ka tabbatar akwai shi ko babu shi, sai ka dawo sai ka zo ka yi wannan challenge challenge ɗin.
Haka.
Eh, sai ya ce da shi, sai ya ce wai na jefo da wani magana, saboda haka shi bai yi karatu akan ilhama ko wani abu ba. Sai na ce to shi kenan, babu damuwa, amma ni tambayar nake so, na so kana jayayya ne, sai ce wai baya jayayya.
Okay.
Dan na so in tambaye shi da yana jayayya sai in tambaye shi to shi Ibnu Taymiyya yaki da ya gani ya ce ga wayanda za su yi nasara da wayanda ba za su yi nasara ba, kuma abun ya zo ya canza, shi wa ya gaya mashi?
Mm.
Sannan abubuwan da yake gani na nisa wayanda mutane ba su iya gani, shi wa yake gaya mashi? Shedan ne ko Allah? Ka gan Allah ne kenan, Ibnu Taymiyya Allah ne ke bashi. To shi Shehu Tijjani ne saboda Allah baya son shi ba zai gaya ba zai bashi ba irin wa'innan karamomin saboda baka son shi, ko a'a yana da wani matsala da yasa ko da ya faɗi nashi ƙarya ne.
Mm. Mm.
To a haka dai ba mu samu ma mun karkara maganan ba dai, network ɗina ya yanke, sai na haƙura ban ƙara bin shi haka dan ba. To shine sai yanzu na sai yanzu kenan sai na ga babban malami na yana magana, sai na ji daɗi.
Eh, eh, bismillah, bismillah, bismillah. Mm.
Saboda irin wayannan bai kamata a ce an yi shiru an bari haka ba.
Mm.
Akwai masu ƙaramin ilimi irin mu bayin da za a yi ta jirmiyarwa cikin wannan tafiya.
Mm.
Saboda bai kamata a ce farkon kana buɗe karatu ka ce ka fara tuhuma, baka ma shiga ainihin karatu ba, ka ce kana tuhuma, wai kai ka fara tuhuma tun a lokacin, wai har kana cewa wai ka ga a littafin ku baka buɗe littafin ka yi zurfi ba a naku ɗin, amma kana cewa wai gashi ku ba ku ce kaza ba tun a farko. Kaga ai Bahaushe ya ce ta safe ta yaro ne. Eh, ta safe ta yaro ne, bai kamata ka faɗi irin wannan tun yanzu ba. In kana da ilimi kake da ka bari sai ka shiga karatu sosai. Eh, sai ka ba a judging book da cover na shi.
Masha Allah. Masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Na na gode sosai, na gode sosai sarki zaki, kuma kullum ina bin karatunka da dukkan manyan malumanmu, kuma muna godiya da irin wannan ƙoƙari da kake yi, muna ƙara godewa, muna godiya, godiya wanda ba zai musaltu ba.
Masha Allah. Allah ya saka.
Ina bin dukkan programs ɗinka daga kan wanda ake magana iyayen manzo Allah dukka da zuwa da dawowan dukka babu wanda bana bi.
Masha Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ina jin daɗi sosai sosai, kuma za mu ci gaba da bi saboda nishaɗantuwa da muke yi da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. Masha Allah, mun gode. Insha Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Na gode, na gode, na gode sosai, na gode, na gode, na gode.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Masha Allah. Shayi, akwai wani baiwa da Allah ne ma ya yi mini. Da wuya, shayi, salamu alaikum. Ina ga network Malam Abbas ya samu matsala. Jama'a ku yi haƙuri shek ya dawo. Assalamu alaikum. Na san network ya samu matsala. Kuma da shakka Abbas Sadauki ya dawo. Jama'a mu yi haƙuri mu bari shek ya dawo. Masu kira ku yi haƙuri, ba za mu da kira ba kuma ku yi haƙuri. Ni na ce biyu, shehi ya bar mun ƙara, mu na ce uku, shehi ya bar mun ƙara biyu, ya tashi biyar. Malam Buhari nawa. Malam Buhari mutum. Da na ce uku, shehi ya bar mun ƙara, ya zama alhamdulillah shehi ya dawo, jama'a ku yi haƙuri. Aha, assalamu alaikum.
To, wa alaikum assalam sarki zaki.
Shehi,
Na'am.
ga kakana Malam Ismail Abdulsalam. Shehi, akwai wani bai ma Allah ya mini shehi, abin da na ɗauke shi muhimmanci.
Na'am. Na'am.
Wallahi ya yafta kaina ko shekara nawa ne.
Gaskiya ne.
In zan tuna, akwai da wannan bawa Allah yake magana shi na tuna a cikin wancan sama da shekara 2 cikin karatu muna ka taba ce mana shi ma Shak Ibn Taymiyyah ya yi masa wani baiwa, ya ce Allah ya masa wani baiwa wanda in ka shigo wurinsa kana shigowa duk zancen da ke zuciyanka, abin da ke zuciyanka, maganar da ke hankalinka kamin ka hurta shi ya sani ko.
Na'am. Na'am. Sosai ko wallahi. Sosai.
Eh to sai ba ya kama da wannan tambaya da bawan Allah nan yayi ce
Yayi kama, ai tambaya yayi mai kyau, kuma wannan wallahi al'azum ba wanda zai iya bashi amsar tambayar da yayi wannan. In ma dai ka ce Ɗayan biyu ne, sai dai ka ce eh da Shehu Tijjani da Ibn Taymiyyah duk ka haɗe suka ka ce duk ba ƙarya suke yi, ba daidai ba ne.
Okay.
In kuma ka ce za ka ware Shehu Tijjani ka ce shi nasa ba gaskiya ba ne amma na Ibn Taymiyyah gaskiya ne, to kaga nan ma akwai ƙalubale. Ba mu fita wannan tambayar da ya bayar ba ta da ya musu wallahi ba ta da amsa. Kuma ko ni misali in ni ne na samu dama tambayar da zan kenan. Shi Ibn Taymiyyah ita ce ba ni da wata. Shi Ibn Taymiyyah ana yi masa shi nasa gaskiya ne an yadda, amma kuma na Shehu Tijjani shine ba gaskiya ba.
Na'am.
To ya aka yi wannan ya zama gaskiya wannan ya zama ƙarya? Bambance mana.
To amma shayi na Sheikh Ibn Taymiyyah an taba gwadawa cewa kaman kanda in ka shigo wurin shi duk maganar da ke kai zuciya, kamar shigo wurin mutum maganganun da ke zuciya na da maganar da ke hankali na kamin hurta duk ya sani, shi ya gaya mini. Ya
Shi ya faɗa da kansa ya gaya wa Ibn al-Qayyim babban almajirinsa.
Na.
Ya ce in kun shigo ina ganin abubuwa, in na gaya muku kuma. Sai shi almajirin ya ce to ai ka gaya mana, in ji Ibn al-Qayyim, ka dinga gaya mana. Sai ya ce ai in na gaya muku guduwa ku dinga yi, ai kunya za ku ji.
Ko
Ka je kayo sabo a ɓoye na sani, in ka zo ai zaka ji kunya ta, ashe ina ganin ka san da kake saban.
eh
Ai kaga in ka zo kai magana na ce na giyan nan da ka sha na gani ran kaza kaza kaza, jibi in mutum ya shawo ai ba zai zo ba.
A ba abin da ke zuciyanka ba, abin da kai gidanka man ka zo ya gaya maka.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ya ce in sosai zai faɗa.
Abin da kai gidanka in ka zo shi ya gaya maka kai kaza kai kaza. Shai to wannan maganan shi yayi kamata maganan sufaye ne da a'a she an faffasa maka shi ko dai a'a fassara shi ne tsagaga haka.
Shi ne maganar da ake ta kashifi, kashifin nan akwai shi.
Ko
Ibn Taymiyyah nan shi ma an masa, yana da kushufatu iri daban-daban daban-daban daban. Abin da zai faru shekara 2 gaba ma Ibn Taymiyyah yana ba da labari ya ce zai faru,
kuma ya faru.
kuma ya faru.
Allahu akbar.
Shekara 2 gaba zai faɗa ya ce za a yi yaƙi lokaci kaza kuma su wane ne za su yi nasara. Eh, a ce ka ce insha Allah, ya ce wallahi sai an yi, sai sun yi nasara. Ka ce insha Allah, ya ce wallahi sai sun yi nasara. Ka ce in Allah ya so, ya ce wallahi sai sun yi nasara. Sai da ya rantse wajen 70 yana sai sun yi nasara. Da aka matsa aka matsa sai ya ce to mun faɗi insha Allah, amma fa ta haƙiƙan la ta'liqan. Insha Allah ba addu'a nake yi ba, wai in Allah ya so, a dole haka za a yi, ba wai ina nufin in Allah ya so ba, dole ma haka za a yi.
Kuma an yi nasaran.
Kuma aka yi nasara. Ka gani? Duk da na ji Malam Abdul Jabbar ya ce ba a yi nasarar ba. Ya ce ba a yi ba, yaƙin ragargaje su aka yi kaza kaza, to amma ban san inda ya hango ba. Wala Allah ya leko ya gauri a wani guri ya ce wai fatattaka su aka yi.
Na.
Eh, na taɓa ji ya faɗa. Saboda haka amma dai yana faɗan cewa ga abin da za a yi shekarar da za su zo nan gaba. To wannan meye shi? Shi waye ya gaya mai? Ko kuma shi nashi daban na Shehu Tijjani ba daban ba. Ya ce da suka matsa ya ce alawul mafus ba aka rubuta. Alawul mafus. Ni ban taɓa jin ma wanda ya ce amma ga lawul mafus ba ma. Ni a yan karance na ban taɓa ganin wanda ya ce shi ya ga sai Ibnu Taymiyyah. Ya ga lawul.
Jama'a alhamdulillah muna tare da Sheikh Malam Abbas Sadauki wanda za mu zo da karatuka insha Allahu kowane ranar Talata ƙarfe 9. Kuma wannan karatu zai zama na ce kamar ɗorawa Malam Abbas zai, saboda wannan karatu saman shekara da shekaru
Mun yi shi
yana ta karantowa. Kuma topikin da ban taba mantuwa da Sheikh Abbas ya ɗauki dogon zango shine ma na kashfi sosai. Gaskiya wannan ya tsaya ne ya ta karanto mana mu fahimta sosai.
wallahi kuwa.
Wallahi mun ɗau sama da wata 3 zuwa 4 yana kan wannan kashfi, kan wannan magana. To alhamdulillahi insha Allah kowane ƙarfe 9 na dare za mu zo da wannan karatu ranar Talata in Allah ya yarda. Kamar kan da Abbas Sadauki, shayi na Sheikh Abbas Sadauki ya nuna cewa wannan karatun baya da aka yi ba za a bi mu bashi ba, insha Allah ba za a bi bashi ba in Allah ya yarda. Shi yasa za mu so Sheikh ya yi mana ɗan talikin shi minti 2 ya mana addu'a insha Allah a same mu a ranar Talata insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya shayi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yan uwa, kamar yadda sarki zaki ya faɗa, a yi ƙoƙari a bi mu, za mu dinga yin insafi na adalci in Allah da muna kawo muryarsa Mu faɗa muryar, ina ga akalla odiyoyi za su yi 10, ina ga bidiyoyi kai za su yi 10 wanda na yanka iya minti 40 da wani abu haka. Kuma wasu ma barin su ne wallahi, kawai na bar su na ce za mu aje amala, idan wani abu ya taso za mu tono su, amma bari mu aje su kasu yawa. A audio na farko maganganu akan Shekul Islam Ibn Taymiyyah, an ce mai sayyiduna amma ba a cewa annabi. Za mu zo wannan. Akwai wasu ibarori da aka fassara ba yadda suke ba, irin faridul asri, auhadul ibadi, barakatul anami, sayyidul huffazi, allamatu zamani, auhadul ubadi, akirul, wannan duk Ibn Taymiyyah ake gaggaya waɗannan. To za mu zo mu faɗi me suke nufi, za mu saka yadda shi ya fassara, kuma mu zo mu ci yadda ya fassara ba haka ya fassara ba, ba haka suke ba. Mu ba da hujja, mu fassara yadda suke, kuma mu jefa challenging ya aka yi Ibn Taymiyyah ya zama waɗannan. Dan faridul asari ai kudubi kenan, faridul dara ce faridul asiri ai shine kudubul fardul jami, shine muqamin Shehu Tijjanin da aka ce halifar Allah ban ƙasa ake masa musu ake cewa. To su ma gashi sun ce Ibn Taymiyyah a zamanin sa ba kamar sa, a zamanin sa, kamar yadda mun ce a zamanin Shehu Tijjani ba kamar sa ake mana musu, to su ma sun ce a zamanin Ibn Taymiyyah ba kamar sa. To za mu zo da waɗannan. Sannan magana cewa wai Asaribul Masulul wai littafi ne da ba a yi kamar sa ba kafin sa, wai wanda duk kuma ya littafi irinsa wai Ibn Taymiyyah ya kwaikwaya, wannan ma ƙarya ne, za mu zo mu ƙaryata. Sannan wasu kalmomi da fassarar su ta gagara, irin su kalmar wai addarb aka fassara ta aka kasa fassarawa. Magana kan kashful hijab aka yi mata wata fassara aka ce wai yayi shamaki. Sannan wai Shehu Al-Harazimi ya ambaci wai sunayen wasu 'yan Tijjaniya, wai shine ya shiga hali, wai ya ambace su, wai shine wannan gaibar ta same shi, wai zakara ba, wai wasu malaman Tijjaniya ya ambaci sunan su, wai sai kawai ya suma. To shi ma za mu zo akan wannan. Sannan kuma magana ta cewa wai Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani yana raye aka rubuta shi, shi kuma Uqudud Durriya, al-Uqudud Durriya shi kuma sai da Shehu Ibn Taymiyyah ya rasu sannan aka rubuta. Saboda haka wannan su ne yan topics din nake mana highlight, kuma su ne wanda kafin Talata in Allah yadda za mu zo mu yi karatu a kansu, yadda in Litinin ta zo yi sabon karatu za mu ɗauka mu kuma bin sa mu dawo ranar Talata insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓe mu, Allah ya datar da mu zuwa abin da yake katari, Allah ya ba mu ikhlasi, Allah ya kuma ya karɓa, Allah kuma ya ba mu bin gaskiya, da ya ba mu bin gaskiya, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon guje mata.
Amin.
Wannan feji na Sarki Zaki, Allah ƙara masa albarka, ya ƙara haɓaka shi, albarka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu karanta Fatiha da Salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alhamdulillah.